Jirgin ruwa shida ne maƙare da ganga miliyan 1.7 na man jiragen sama daga matatar mai ta Dangote suka isa tashoshin jiragen ruwa na ƙasar Amurka a watan Maris ɗin nan. A cewar wasu bayanai daga kamfanin bin diddigin jiragen ruwa na Kpler, wani jirgin maƙare da ganga 348,000 na man jirgi na shirin isa tashar Everglades a ranar 29 ga watan Maris, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Matatar Dangote dai na ci gaba da yin gogayya da matatun mai na nahiyar Turai wajen fitar da man fetur da jigilar man jiragen zuwa Amurka, a daidai lokacin da aka yi hasashen cewa man da Amurka za ta shigo da shi zai haura na shekaru 2 da suka gabata. Masana harkokin kasuwanci da dillancin man fetur sun bayyana cewa matatar Dangote mai ƙarfin tace ganga 650,000 a kowace rana na shirin sake fasalta harkokin kasuwancin man fetur a duniya. Sun yi hasashen cewa yawan mai da ake shiga da shi a ƙasar Amurka daga Najeriya zai iya sanya farashin man jiragen sama a Amurka ya ragu, abin da zai sa tikitin jiragen sama ya yi sauƙi gabanin fara tafiye-tafiyen lokacin bazara. Matatar mai ta Dangote, wadda ta fara aiki a watan Janairun shekara ta 2024, a yanzu tana aikin da ya kai kashi 85 na ƙarfin matatar, wanda ya bata damar fitar da mai ga kasuwannin duniya. Duk da cewa da wuya Dangote ya kasance babban mai samar da mai ga Amurka, amma rufewar wasu kamfuna da kuma gyaran wasu matatun mai a ƙasar Amurka ya buɗe wata babbar dama ta jigilar mai daga Najeriya zuwa Amurka, in ji masana harkar makamashi. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.